Nasarar hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Musa Albarnawi a jihar Borno, rahoton Daily Trust. An samu rahoton cewa an kashe Albarnawi ne a ƙarshen watan Agusta 2021. Musa Albarnawi ne dan mu'assasin Boko Haram Muhammad Yusuf, wanda shine jami'an tsaro suka kashe shi a shekara ta 2009 yayin da ya fito na fito da gwamnati. A shekarar 2016 ne ƙungiyar ta ISIS ta naɗa Albarnawi a matsayin shugabanta na yankin Afirka ta Yamma. Sai dai bayan mutuwar tasa an samu wani ɗan tseko. An samu ruwayoyi biyu ne game da labarin mutuwar tasa, yayin da ruwayar farko ta ce sojojin Najeriya ne suka hallaka shi, wata kuma ruwayar ta ce rikicin cikin gida ne tsakaninsa da sauran 'yan ta'addan ISWAP ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ruwayar farko ta dogara ne kan maganganun wasu jami'an tsaro da ke fagen fama, inda suka yi kirarin cewa an hallaka shi ne tare da wasu kwamandojin ISWAP kimanin biyar. Wata majiya ta ƙara bayyana cewa an kashe shi ne a Bule Yobe, wani gari da ke iyakar jihar Yobe da Borno. Amma kuma wata majiyar ta daban ta ce ya mutu ne a Yalabama. Daily Trust ta ce an samu labari daga wasu majiyoyi cewa rikicin shugabanci ne sanadiyar mutuwar Albarnawi. An samu labari cewa tsakanin 14 ga watan Agusta ne zuwa 20 ga watan Agusta 2021 sun yi rikici tsakaninsu, kuma an yi rashin kwamandoji da dama. Haka zalika, wata majiya ta daban ta ce ɗaya ɓangaren sun ɗauko hayan sojoji daga tsakiyar Afirka domin yau Albarnawi juyin mulki, kuma sun samu nasara. Har yanzu dai sojojin Najeriya ba ta tabbatar ko ƙaryata wannan rahoton kisan Albarnawin ba. Hakan bai rasa alaƙa da cewa ba al'adar hukumar ba tafiya sanarwa kan mutuwar wani babban ɗan Boko Haram ba, inda ya kasance ba jami'anta ne suka hallaka shi ba. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment cin gyara ko ƙorafi. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa wani jirgin yaƙi ya yi lugudan wuta a Yobe ya kashe fararen hula da dama. Wani jirgin yaƙi ya kai hari ƙauyen Buhari a ƙaramar hukumar Yunusari ta jihar Yobe. Lamarin ya yi sanadiyar rasa ran 'yan fararen hula da dama a safiyar ranar Laraba 15 ga watan Satumba. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce ba ta tabbatar da kai harin ba, ta ce ba ta da labarin lamarin. Wani rahoton sashen Hausa na BBC ya nuna cewa wani jirgin yaƙi da ba a tabbatar daga ina ya fito ba ya yi lugudan wuta a ƙauyen Buhari da ke ƙaramar hukumar Yunusari ta jihar Yobe. Lamarin, wanda ya afko a safiyar ranar Laraba 15 ga watan Satumba, ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula da dama wanda ba su je ba su gani ba. Wani mutum da ya rasa 'yan uwansa a harin ya shaida wa sashen labarai cewa sai daga baya ɗaya daga cikin jiragen ya yi lugudan wuta akan wani ɓangare na garin. Ya bayyana cewa jirgin babba ne kuma irin na sojoji, amma ba su san daga inda ya fito ba. A cewarsa, da misalin ƙarfe 8:30 na safe abin ya fi afko, har zuwa lokacin da ɗaya daga cikin jiragen ya faɗo a wani ɓangare na garin yana taɓarin wuta, duk gidajen da suke ɓangaren sai da suka lalace. Ya kuma bayyana cewa ba su san adadin mutanen da suka mutu ba, amma ya ce ko a gidansu matar mahaifinsa, 'yarsa, yayarsa duk sun mutu. Har ila yau ya ce babu wani jami'in tsaro da ya je wajen domin akwai yaran Boko Haram da ke shawagi a wajen. Idon shaidan ya ce da su da 'yan gari ne suka yi aikin kwasar gawayyaki tare da kwashe waɗanda suka jikkata zuwa asibitin Gaidan. Sai dai kuma da aka tuntuɓi mai magana da yawon 'yan sandan jihar Yobe, ASP Dungus Abdulraham, ya bayyana cewa ba su da masaniya akan lamarin, amma ya ce zai tuntuɓi sashen BBC idan ya samu cikakken bayani. To sai dai jim kaɗan da yaɗa jita-jitan jirgin yaƙi ya yi lugudan wuta kan al'ummar gari, rundunar sojoji ta yi martani kan rahoton. Rundunar sojojin sama ta yi magana kan jita-jitan da ya dabaibaye wani jirgin yaƙi da ya jefa bamabamai cikin kuskure a wani ƙauye a jihar Yobe. Mai magana da yawon rundunar sojin saman Najeriya Edward Gabkwet ya musanta cewa rundunarsa ke da alhakin faruwar wannan lamari. Gabkwet ya bayyana cewa aikin NAF na ƙarshe a jihar Yobe bai kasance a ƙaramar hukumar Yunusari ba. Sai dai kuma daga baya an yi watsi da rahoton da ke ikirarin cewa wani jirgin sama mallakar sojojin saman NAF ya kashe wasu mazauna garin a jihar Yobe wanda ba su je ba su gani ba. Leji ta tattaro cewa mai magana da yawun NAF Air Commander Edward Gabkwet ne ya yi wannan ƙarin haske a cikin wani rubutu da aka yada a shafin Facebook. Wata ƙungiyar tsaro ta yi zargin cewa jirgin yaƙin NAF, yayin da yake tsaka da yaƙi da Boko Haram da ISWAP, ya jefa bamabamai bisa kuskure a ƙauyen Buhari da ke ƙaramar hukumar Yunusari, wanda ya kashe mazauna yankin da dama tare da jikkata wasu. Gabkwet ya ce rahoton da yake ta yawo a kafafen sada zumunta ƙarya ne, ya ƙara da cewa aikin ƙarshe da rundunar NAF ta yi a Yobe ya gudana ne a ranar Lahadi 5 ga watan Satumba.
Ya yi bayani cewa aikin na makamai ne kuma ba ya yi amfani da bam ba ko kuma makami mai linzami ba. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wani shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da commenting gyara ko
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Sheikh Ahmad Gumi na ƙarfafa aikin fashi da makami a Arewa, ƙungiyar CAN ta yi zargi. Ƙungiyar CAN ta zargi shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi da ƙarfafa ayyukan fashi da makami a yankin Arewa. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Imo, Reb Iches da Bayan Iches ne ya bayyana hakan a yayin da ya zanta da manema labarai. Ya ce matsalar rashin tsaro da take tasowa a Arewa na iya cinye ƙasar baki ɗaya idan har gwamnati ba ta ɗauki matakan da suka dace ba. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta zargi malamin addinin Islama Sheikh Ahmad Gumi da ƙarfafa gwiwar 'yan bindiga da ayyukansa a arewacin Najeriya, kamar yadda jaridar Sun ta rawaito. Shugaban CAN na jihar Imo, Rep Iches Divine Iches, ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da ya da manema labarai a Abuja gabanin cikar shekararsa 45 a ranar da aka kafa sa a Owerri, jihar Imo. Ya yi hayayen cewa rashin tsaro da yake tasowa arewa na iya cinye ƙasar baki ɗaya tunda gwamnati ta ki duba ayyukan 'yan bindiga da ke tayar da hankulan jama'a da gaskiya. Don haka ya hawarci gwamnati da ta gargaɗi malamin addinin Musulunci Sheikh Gumi, wanda ya yi kirarin cewa kalamansa yana ƙarfafa gwiwar 'yan ta'adda kuma hakan yana ƙara inganta ayyukansu da rashin imani da suke yi a yankin arewa. Bango ta kuma rawaito faston ya ci gaba da cewa sai dai idan an ɗauki tsatsauran matakai don daƙile lamarin almajirai, idan ba haka fashi da makami zai ci gaba da zama a arewa na dogon lokaci tare da yin illa ga rayuwar zamantakewa da kuma tattalin arziki. Ya kuma bayyana hujjarsa da cewa ba zai yi ku kasance da tsarin rayuwar almajiranci ga gwamnati ba a cikin shekara 40 da suka gabata a cikin al'umma da ke tarbiyyantar da mutane ba tare da wata alama ba ga iyalai ko garuruwa ko kasashensu ba. Waɗannan yaran suna warwatsa ne a ko'ina a kan tituna ba tare da kun san cewa wata rana za su iya barin titi sannan su tafi daji inda za su fara sana'ar garkuwa da mutane ba. Hakanan a cikin al'umma mai hankali ba za ku iya samun irin su Sheikh Gumi ba, malamin addini da ke haɓaka ta'addanci, kuma ku yi tunanin hakan zai ci gaba. Duk da haka shine abin da muke gani a yau, ba ma ganin wani abu fiye da abin da muka shuka. Ya kuma ƙara da cewa mun bar wannan abu, rashin tsaro ya ci gaba kuma yanzu zai cinye ƙasar nan baki ɗaya idan ba a ɗauki tsatsauran mataki na fitar da almajirai daga kan tituna ba, a ba su damar mallakar hankalin kansu, a sanya su a makaranta kuma a taimaka musu su fahimci damar su. Barayin nan su ne almajiran da suke tsayawa a gaban gidajenmu suna bara, duk da haka muna addu'a, kuma wannan shine dalilin da yasa har yanzu Allah ke raya al'ummar mu. Na yi imani da cewa Allah zai ci gaba da tallafa mana.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Maryam Yahaya fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim ɗin da ta bayyana a cikinsa. Kamar yadda kuka sani, a makon da suka gabata ne ta kwanta rashin lafiya, wanda wasu suke tunanin wannan rashin lafiyar ta tana da nasaba da sihiri. To a yau Juma'a ne muka yi kicibis da wasu sabbin hotunan ta bayan ta tashi daga jinya, inda take yi wa Allah godiya da samun saukin ta tare da yi wa masoya da abokanan arziki fatan alheri tare da barka da Juma'a. Inda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku hotunan.
Subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojoji da dama sun mutu yayin da mayaƙan Boko Haram suka yi wa tawagar sojoji kwanton bauna a Borno. Rahoton da ke fitowa daga jihar Borno ya nuna cewa mayaƙan Boko Haram sun yi wa jerin kwamandojin sojoji kwanton bauna. Akalla dakarun sojoji 10 ne suka mutu yayin da 'yan ta'addan suka mamaye sojoji akan hanyarsa ta zuwa Maiduguri daga Monguno. Harin ya zo ne makonni kalilan da dakarun mayaƙan Boko Haram suka maika wuya ga rundunar sojoji. Akalla sojoji 10 ne suka kwanta dama yayin da wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne suka yi wa jerin kwamandojin sojoji kwantan bauna a Borno, kamar yadda The Cable ta rawaito. Rahotannin sun bayyana cewa dakarun sojojin suna kan hanyar su ne daga Monguno zuwa Maiduguri yayin da 'yan ta'addan suka far musu. Wata majiya ta shaidawa The Cable cewa sojojin sun fito ne daga ɗaya daga cikin sansanayensu da ke yankin, kuma suna aikin jigilar ɗiban kayayyakin su ne zuwa Borno. Da alama 'yan ta'addan sun shirya harin ne tun cikin dare bayan da suka samu bayanan sirri cewa sojoji za su wuce ta hanyar da safe. Akalla sojoji 10 ne suka mutu, cikin su har da wani wanda ake tsammanin kwamanda ne, waɗanda kuma suka samu raunuka an kwashe su zuwa asibiti don kula da lafiyarsu. Haka zalika an tattaro cewa 'yan ta'addar sun yi awon gaba da wasu makamai da kayan aikin dakarun sojojin. Ba a samu kakakin rundunar sojin ƙasa ba, Onyema 'Yan Nwachukwu ba, domin jin abin da zai faɗa game da kai harin. Wannan harin ya zo ne makonni kaɗan bayan da dakarun 'yan ta'addan suka miƙa wuya tare da yadda makamansu ga rundunar sojoji. Hausa Legit ta gano cewa a farkon watan Agusta ne ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Boko Haram ya miƙa wuya tare da neman afuwar 'yan Najeriya da su yafe masa. A wani labarin kuma na daban, daga bisani na ta ɗauki alhakin yi wa farar hula ruwan wuta a Yobe. Rundunar dakarun sojojin saman Najeriya ta tabbatar da hannunta ciki wa mazauna ƙauyen garin Buhari lugudan wuta a Yobe. Kamar yadda kakakin Nabi ya bayyana, ya ce tabbas an hango 'yan ta'adda ne a kusa da yankin, lamarin da ya sa aka yi lugudan wutar kenan. Da farko kakakin rundunar ya musanta lamarin sake ruwan wuta, lamarin da ya sa wasu da dama suka mutu yayin da wasu kuma suka jikata.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yan Boko Haram sun fara komawa Kaduna daga Sambisa, hukumar DSS ta sanar. DSS ta bankaɗo yadda 'yan Boko Haram ke koma jihar Kaduna. An ankarar da jami'an tsaro da su miƙe a tsaye tun da wuri tun kafin abubuwa su yi tsauri. Fiye da shekaru 10 kenan Najeriya na fama da rikicin 'yan ta'addar Boko Haram. Hukumar DSS ta ce 'yan Boko Haram sun fara guduwa daga dajin Sambisa da ke Borno zuwa karamar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. A cewar Punch, an samu wannan labari ne a takarda mai taken karin bayani na komar 'yan ta'addan Boko Haram zuwa Rijana a jihar Kaduna, tare da sa hannun DCG BO BC, mataimakin kwamandan bincike na hukumar NSCDC. A cewar takardar, wasu manyan Boko Haram na shirin haɗa kai da Adamu Yunusa da mabiyansa, saboda haka hukumar DSS take ankarar da jami'an tsaro da su farga. A cewar takardar, an gano shirin wani babban dan Boko Haram Ibrahim tare da yaransa suna tashi daga dajin Sambisa a Borno zuwa dajin Rijana a karamar hukumar Chikun ta jihar Kaduna domin su haɗe kai da wani Adamu Yunusa Sadiq. Saboda haka ana kira gare ku da ku tashi tsaye wajen sintiri da binciken leƙen asiri akan waɗannan wurare. An hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi. Bayan shekaru da dama ana farautarsa, an samu nasarar hallaka shugaban 'yan ta'addan ISWAP Albarnawi a jihar Borno, rahoton Daily Trust. An samu rahoton cewa an kashe Albarnawi ne a ƙarshen watan Agusta 2021. Musa Albarnawi ne dan mu'assasin Boko Haram Muhammad Yusuf, wanda shine jami'an tsaro suka kashe shi a shekara ta 2009 yayin da ya fito na fito da gwamnati. An samu ruwayoyi game da labarin mutuwar tasa, yayin da ruwayar farko ta ce sojojin Najeriya ne suka hallaka shi, wata majiyar kuma ta ce rikicin cikin gida ne tsakaninsa da sauran 'yan ta'addan ISWAP ya yi sanadiyar mutuwarsa. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko korafi, kana ku danna subscribe kana
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa jami'an tsaro sun kamo fursunoni guda 108 da suka tsere daga gidan yarin Kogi. Jami'an tsaro a jihar Kogi sun yi nasarar kamo wasu daga cikin fursunoni da suka tsere daga gidan yari. Idan ba ku manta ba, a jiya ne 'yan bindiga suka farmaki gidan yari inda suka saki wasu daga cikin fursunoni. A halin yanzu ana ci gaba da bincike don kamo sauran waɗanda suka tsere daga gidan yarin. Akalla fursunoni guda 990 ne daga cikin 294 suka tsere daga cibiyar gyaran hali da ke Kabba ta jihar Kogi a ranar Litinin kuma 13 ga watan Satumba ne jami'an tsaro suka kamo su. Sisde ta ba da rahoton cewa a daren Litinin ne sama da fursunoni guda 150 ne ba a san inda suke ba bayan da suka tsere.
Jaridar ta ambato wasu majiyoyi inda ta lura cewa wasu daga cikin fursunonin sun dawo bisa raɗin kansu. An tattaro cewa wasu bayan sun fahimci mummunan aikin da suka yi na tserewa sun miƙa kansu da kansu ga gidan gyaran halin. Haka kuma hukumar sa ido ta jihar Kogi ta yi kirarin cafke wasu fursunoni da 'yan bindiga suka kuɓutar a cikin daji. A cewar Haliru Dan Baba, kwantarola janar na hukumar gidan gyaran hali, ya ce an fara gudanar da bincike kan lamarin don kamo waɗanda suka tsere. A rahoton jaridar Punch da ta fitar, ta ce jami'an tsaro na hukumar gidan gyaran hali sun bayyana cewa fursunoni guda 108 ne jami'an tsaro suka kamo tun bayan tserewarsu. A cewar mai magana da yawun hukumar gyaran hali na Najeriya ga AFP ta wayar tarho, muna da fursunoni kimanin guda 108 da aka kamo. Ya kuma ƙara bada tabbacin cewa a halin yanzu jami'an tsaro za su ci gaba da kamo sauran fursunonin da suka tsere. Akalla fursunoni guda 240 ne suka tsere daga cibiyar tsaro ta MSCC da ke Kabba, jihar Kogi, bayan wani hari da 'yan bindigar da ba a san ko su wane ne ba suka kai, kamar yadda TV Channel ta rawaito. Mai magana da yawan hukumar ma'aikatan gidan gyaran hali NCOS Mustapha Francis Anobure ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, inda ya bayyana cewa harin ya faru ne da tsakar dare a ranar Lahadi. A cewarsa, maharan da yawansu sun isa gidan gyaran hali ɗauke da mungon makamai, kuma a nan take suka fara fafatawa da masu gadin gidan ta hanyar musayar wuta. Mustapha Anobiri ya ci gaba da bayyana cewa Kwantarola Janar Haliru na Baba ya bayar da umarnin a fara aikin kamo su nan take tare da gudanar da cikakken bincike yayin da ya jagoranci wata tawaga don tantance halin da ake ciki. Na Baba ya kuma yi kira ga jami'ansu da su ba wa jami'an tsaro bayanan sirri masu amfani da zai taimaka musu wajen kamo waɗanda suka tsere. Jaridar The Nation ta kuma rawaito cewa an kashe sojoji biyu da ke kan shingen bincike a gaban gidan gyaran hali, sannan kuma aka jikkata wani a lokacin da maharan suka kai farmaki. Wata majiya ta tabbatar cewa daga baya an sake kamo wasu daga cikin fursunonin da suka tsere a misalin ƙarfe 8 na safe a ranar Litinin a kusa da otal ɗin Kudan Kabba lokacin da suka yi ƙoƙarin shiga abin hawa don tserewa zuwa jihar Kwara da ke makwabtaka da jihar. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi, kana ku danna subscribe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwarazan 'yan sanda sun ragargaji mayaƙan IPOB sun kuma hallaka kwamandan su da wasu da dama. Rundunar 'yan sandan jihar sashen Imo ta sanar da cewa jami'anta sun ragargaji sansanin mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar ESN IPOB. Kakakin 'yan sandan jihar Imo CSP Marcel Abbatam ya ce jami'ansa sun hallaka wani kwamandan ƙungiyar. A cewarsa, yayin musayar wutar da aka yi da jami'an 'yan sanda sun sheƙe mutum uku sannan kuma sun cafke biyu yayin da wasu kuma da dama suka tsere.
Rundunar 'yan sandan reshen jihar Imo ta bayyana cewa jami'anta sun ragargaji wani sansanin mayaƙan ƙungiyar awaren IPOB, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kakakin rundunar CSP Marcel Abbatam shi ne ya bayyana haka a Owerri, babban birnin jihar Imo. Ya ce wannan nasara na ɗaya daga cikin yaƙin da rundunar take yi domin kakkaɓe ragowar mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar da suka rage. Gwarazan 'yan sandan sun lalata sansanin mayaƙan ESN IPOB da ke Amefka, ƙaramar hukumar jihar Orlu a jihar Imo. Abbatam ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda sun samu bayanan sirri cewa an hangi 'yan ta'addan IPOB na taron ruwa a wani gini da ba a ƙarasa ba, inda suke kitsa shirin kai wa jami'an tsaro hari. A sanarwar da ya fitar, kakakin 'yan sandan ya ce a ranar 11 ga watan Satumba ne da misalin ƙarfe 12:30 na rana, tawagar 'yan sanda ta mamaye maɓoyar ƙungiyar 'yan ta'addan da ke wani gini da ba a ƙarasa ba wanda aka fi sani da NG Buka a Mefeke, ƙaramar hukumar Orlu. Yayin da 'yan ta'addan suka ga jami'an tsaro sun yi musu dirar mikiya, sai suka buɗe musu wuta, amma sai gwarazan 'yan sandan suka mayar musu da martani nan take. A wannan musayar wutan ne uku daga cikin 'yan ta'addan suka mutu, ɗaya daga cikinsu akwai kwamandan ƙaramar hukumar Orlu Chidera. The Cable ta rawaito cewa 'yan sandan sun samu nasarar cafke mutum biyu, Emeka Sunday da kuma Ozoni Okeke, yayin da sauran suka tsere da raunuka a jikinsu. Sai dai kuma duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa mutane da dama sun mutu yayin da aka yi gudun gara aka tadda zago. 'Yan bindiga daga dajin Zamfara sun fada sansanin sojoji don gudun ceton rayinsu daga ruwan wutar da sojoji ke musu a dajin Zamfara. Cikin rahin sani, wasu miyagun 'yan bindiga da suka tsero daga Zamfara, Katsina sun fada cikin sansanin sojoji. Rahoto ya bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin miyagun da sojoji a ƙauyen Maganda. Soja ɗaya ya ɓata yayin da 'yan bindiga da dama suka mutu, wasu kuma suka tsere cikin dazuzzuka da raunin harbi. Wasu 'yan bindiga da suka yi ƙoƙarin tserewa daga ruwan wutar sojoji a Zamfara da Katsina sun kwashi kahinsu a hannun sojoji a ƙauyen Maganda a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Miyagun waɗanda suka yi ƙoƙarin tserewa daga sansanin dajin Alawa cikin ɗaruruwansu sun faɗa sansanin sojoji inda suka fafata na tsawon awanni. Jaridar Punch ta rawaito cewa yayin wannan gumurzu soja ɗaya ya mutu bayan kammala musayar wutar tasa da tare da 'yan bindiga. Rahoto ya nuna cewa sojojin sun hallaka 'yan bindiga da dama yayin da kuma da wasu suka tsere cikin daji da raunin harbin alburushi a tattare da su. Bugu da ƙari, sojojin ba su ƙyale waɗanda suka gudu da harbin alburushi ba, inda suka mamaye dajikan domin binciko su. Hakanan kuma dakarun sojojin sun kwato manyan makamai da suka hada da manyan bindigogi jigida guda shida AK-47 da dama da kuma buhun alburushi. Wani mutum da aka zanta da shi daga yankin Alawa ya ce, maganar gaskiya gawawwakin da muka gani baki ne, dukkaninsu suna da dogon gashi kamar na mata, kuma ba su yi kama da 'yan Najeriya ba. Ba su san wurin ba shi yasa suka fada sansanin sojoji, ga dukkanin alamu ba su san cewa mazaunin sojoji suka shiga ba. A watan Afrilu ne 'yan bindiga suka kai hari sansanin sojoji da ke Alawa inda suka hallaka jami'ai akalla biyar, sannan kuma suka ƙone wurin baki ɗaya. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment gyara ko ƙorafi, sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kalu inna lillahi, akwai bindigogi ƙirar AK-47 sama da 6,000 a sansanin 'yan bindiga 120. Wani malamin jami'a ya gudanar da bincike inda ya gano wasu abubuwan ban tsoro game da 'yan bindiga. A cewarsa, ya gano akalla akwai bindigogi ƙirar AK-47 guda 6,000 a sansanin 'yan bindiga sama da 120 a yankin arewa maso yamma. Ya kuma bada wasu alƙaluman kashe-kashen da barnar da 'yan bindiga ke yi a dukkanin yankunan arewa maso yamma. A wani rahoto da muka samu, an ce akalla akwai sansanonin 'yan bindiga guda 120 da ke da mallakin bindigogi ƙirar AK-47 guda 6,000 a jihohin arewacin ƙasar nan shida. Tribune Nigeria ce ta rawaito. Jihohin su ne Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Kebbi, Neja da kuma kowanne na daga cikin ƙungiyoyin ta'addanci 120 da suka mallaki bindigogi ƙirar AK-47 sama da 500. Waɗannan bayanan suna ƙunshe ne cikin wani binciken shekaru 10 da wani babban malamin jami'a ya yi a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, Dr. Murtala A. Rufa'i ya gudanar. Waɗannan bayanan suna ƙunshe ne cikin binciken shekaru 10 da wani babban malami a sashen tarihi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto, Dr. Murtala A. Rufa'i ya gudanar. Malamin wanda ya bi diddigin ayyukan ta'addanci daga shekarar 2011 ya kuma ce sama da rayuka 12,000 ne suka salwanta a ta'addanci a jihar Zamfara kaɗai. Ya kuma bayyana cewa kimanin dabbobi guda 250,000 aka sace yayin da aka lalata ƙauyuka guda 120, sannan kuma sama da mazauna yankunan 50,000 ne da 'yan ta'addan suka raba da muhallinsu a cikin wannan lokaci da ya nazari. Ya yi wannan jawabi ne a wata lakcar jami'a ta zaman wani ɓangare na shirye-shiryen ƙarawa juna sani game da fashi da makami a shiryar Arewa maso yamma. Yayin da yake gabatar da wannan binciken mai taken "Ni ba ɗan bindiga ba ne, shekaru 10 na bincike a maɓoyar 'yan ta'adda a Zamfara", Rufa'i ya ce ya yi mu'amala ɗaya bayan ɗaya da wasu shugabannin ƙungiyoyin ta'addanci. A cewarsa, wannan gungun 'yan bindigan da gaske suna kisan gilla akan mutanen da ba su ji ba su gani ba, ga kuma satar shanu, garkuwa da mutane, cin zarafin mata da sauran laifukan da suka take haƙƙin ɗan adam. A cewarsa, da farko mun zauna a cikin dazuzzuka da duwatsu inda suke kaddamar da ta'addancinsu a yankunan karkara da birane a jihohi. Amma wasu daga cikin 'yan bindigan sun zama masu ƙarfin hali har da suke iya farauta daga garuruwansu.
Ya kuma ƙara da cewa sansanoni masu ƙarfi da ƙungiyoyin kamar wanda ɗan ƙarami na Zurmi ke jagoranta, Alhaji Auta na Birnin Magaji, Halilu na Safe, Turji na Isa da Dogo Gide na Birnin Gwari, suna da ƙarfin kuɗi da haɗin gwiwa don siyan adadin makamai masu yawan gaske.
Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu rundunar sojoji ta kai farmaki sansanin 'yan bindiga, ta ceto babban soja da aka sace NDA. Babban sojan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi kwanan nan a kwalejin horar da sojoji na Najeriya ya sami 'yanci. An rahoto cewa Manjo CL Dutton ya sami 'yanci bayan da sojojin Najeriya suka kai farmaki wani sumame kan 'yan bindiga a cikin nasara. Yayin aikin ceton, an lalata sansanin 'yan bindiga da dama a yankunan Afaka a birnin Gwari. Manjo CL Dutton, wanda aka yi garkuwa da shi a lokacin da 'yan bindiga suka kutsa cikin kwalejin horar da sojoji na Najeriya NDA Kaduna a watan da ya gabata, ya sami 'yanci, jaridar Daily Trust ta rawaito. An kashe manyan jami'ai biyu a lamarin da ya faru a ranar 14 ga watan Agusta 2021. A daren Juma'a 17 ga watan Satumba ne mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na runduna ta ɗaya na sojoji, Kenal Izindu Idima, ya ce sun ceto Dutton, jaridar Punch ta rawaito. Ya ce ayyukan da suka kuɓutar da shi sun rusa sansanin 'yan ta'addan da aka gano a yankunan Afaka a birnin Gwari na jihar. Ya kuma ƙara da cewa an kashe tumbin 'yan bindiga yayin farmakin, musamman na cikin daren 17 ga watan Satumba 2021. Ya ce sashen tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin sama, hukumar tsaro na farin kaya da sauran hukumomin tsaro sun gaggauta ɗaukar mataki ta hanyar gudanar da ayyuka a yankin Afaka don ganowa da kuɓutar da jami'an bayan umarnin babban hafsan sojin. Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karanka na farko zuwa na ta, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun kai hari garin Kaduna sun kuma kashe shugaban Miyetti Allah. 'Yan bindiga sun hallaka shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna, Abubakar Abdullahi. Maharan sun kashe shugaban ƙungiyar ta MACBN bayan sun kai farmaki gidansa cikin dare tare da neman ya ba su miliyan 20. Kakakin ƙungiyar MACBN a jihar Kaduna, Ibrahim Bayero Zango, ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun kashe Abubakar Abdullahi, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Harin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Juma'a. Daraktan watsa labarai na ƙungiyar MACBN a jihar Kaduna, Ibrahim Bayero Zango, ya tabbatar da faruwar lamarin ga jaridar Punch. Sai dai kuma babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin jihar ko kuma 'yan sanda akan hakan. A cewar mai magana da yawun MACBAN, maharan sun afka gidan shugaban wanda aka fi sani da ɗan Bardan a garin Lere da misalin ƙarfe 1 na dare. Jaridar ta kuma rawaito cewa 'yan bindigan sun nemi ya ba su naira miliyan 20 daga gare shi kafin su ɗauke shi zuwa inda suka kashe shi akan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango. Ya ce da sanyin safiyar yau ɗaya daga cikin membobinmu ya kira don sanar da shugaban MACBAN reshen jihar cewa da misalin ƙarfe 1 na tsakar dare Juma'a, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari gidan shugaban MACBAN a ƙaramar hukumar Lere, sannan sun kashe shi. Lokacin da suka isa gidan nasa da misalin ƙarfe 1 na dare, sun nemi ya ba su naira miliyan 20 domin zai tsira da ransa, amma ya ce musu ba shi da irin wannan kuɗin. Duk da ya samu damar haɗa musu 250,000 ga maharan, amma sai da suka kai shi bayan gari kan babban hanyar Saminaka zuwa Mariri zuwa Zango, inda suka harbe shi har lahira. Kakakin MACBAN, yayin da yake Allah wadai da harin, ya yi kira da gwamnatin jihar da kuma hukumomin tsaro da su binciko harin don gano waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Ya ƙara da cewa mun yi tir da wannan mummunan aiki, kuma muna roƙon gwamnatin jihar da 'yan sanda da su binciko harin sosai tare da gano waɗanda suka aikata wannan laifi. Akwai buƙatar haka saboda Lere yana ɗaya daga cikin yankuna masu zaman lafiya, babu batun rikicin makiyaya da manoma, babu batun satar shanu a yankin, amma abin mamaki mutum kamar shugaban MACBAN aka kashe, babban mai goyon baya da kuma kawo zaman lafiya a Lere, wannan yanayi ana iya kashe shi. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin.
Da dumi 'yan sanda sun yi nasarar kama wani ɗan bindiga da yake da hannu wajen sace ɗaliban makaranta a Kaduna. 'Yan sanda sun damƙe wani wanda ya fice wajen garkuwa da mutane a Kaduna. Usman Muhammad mutumin Zamfara ne wanda yake satar mutane a Igabi da Giwa. Dan bindigan ya taimaka wajen sace ɗalibai da dama da aka rinka yi a makarantu. A ranar Alhamis ne 17 ga watan Satumba 2021 jami'an 'yan sanda a jihar Kaduna suka ce sun kama wani da ake zargin yana da hannu a satar yaran makaranta. Punch ta kuma rawaito cewa 'yan sanda sun na kyauta zaton wannan mutum ya taimaka wajen ɗauke ɗaliban makarantar Bethel Baptist High School na jami'ar Greenfield. Mai magana da yawun bakin 'yan sandar jihar Kaduna, Muhammad Jalige, ya tabbatar da wannan mutumin da ake tuhuma da laifi a babban ofishin 'yan sanda a jihar. Rahoton ya ce haka zalika wanda ake zargi da ɗauke ɗalibai 37 har da wata mata mai ɗauke da juna biyu daga makarantar Gandu a Afaka Igabi suna nan a hannun hukuma. Har ila yau ne Muhammad Jalige ya gabatar wa duniya da wanda ake zargi da kashe Abdulkarim na Allah har gida, su ma dai sun amsa laifukansu da kansu. Jalige ce Usman Muhammad daga Bukuyum a jihar Zamfara ya shiga hannunmu bisa zarginsa da hannu wajen ɗaukar ɗalibai a waɗannan garuruwa uku. Muhammad yana cikin waɗanda suka addabi garuruwan Kaduna da Giwa da satar mutane kamar yadda muka samu labari. Muhammad mai shekara 41 ya amsa laifinsa bayan ya shiga hannun jami'an tsaro. Ya ce ya saba tsare mutane har sai an biya kuɗin fansa tukunna ya. Jalige ci gaba da cewa bayan mun samu bayanan sirri a ranar 20 ga watan Agusta 2021 da kimanin ƙarfe 9 daidai, dakarun Operation Yaƙi da tawagar FIBSTS daga Abuja suka kutsa kai wani gida a Sikolaye, Kaduna, inda suka damƙe wani Usman Abubakar, namiji mai kimanin shekara 41, ɗan asalin ƙauyen Adabka, Bukuyum, jihar Zamfara, wani gawurtaccen ɗan bindiga da ya addabi cikin Igabi da Giwa ta jihar Kaduna. Ya amsa laifinsa da garkuwa da mutane da dama, yana karɓan kuɗin fansa, yana kuma da hannu a cikin harin da aka kai wa jami'ar Greenfield Bethel Baptist Academy da makarantar Gandu a Mando, Kaduna. A jiya an ji kwamishinan 'yan sanda na jihar Kwara ya kai kuka wajen IGP inda ya shaida masa cewa babu isasshen kayan aiki, sannan jami'ai sun yi musu kaɗan. Usman Alƙali Baba ya yi albashir rundunar 'yan sanda za ta ƙara yawan jami'ai da mutum 20,000 a shekara 2. Duka dukkanin muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kalu inna lillahi, wani mutum ya gamu da ajalinsa yayin da ya shiga makabartar musulunci cikin dare don haƙo gawa. Mutanen garin sun farka sun tsinci gawar wani mutum a cikin makabartar musulunci. Wasu mazauna garin suna tunanin gawar ce ta kashe mutumin da aka tsinci kayan aikin haƙowa kabari a kusa da gawar tasa. Kakakin 'yan sandar jihar Ogun ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce za a zarfafa bincike. Wani mutum da ba a gano ko wane ne ba ya mutu yayin da yake yunkurin haƙo gawa a makabartar musulunci da ke Abeokuta a babbar birnin jihar Ogun, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Rahotannin sun ce lamarin ya faru ne a makabartar musulunci da ke karamar hukumar Abeokuta ta Arewa a jihar Ogun. Mai magana da yawan 'yan sandan jihar Ogun ya tabbatar wa Premium Times afkuwar lamarin a ranar Laraba, amma ya ce ba za a iya tabbatar da abin da ya kashe mutumin ba. Ya kara da cewa an kai gawar ɗakin ajiye gawa na Abeokuta. Ya ce an tsinci gawa a makabartar musulunci da ke kusa da Abeokuta, an tafi da gawar ɗakin ajiye gawa, an fara gudanar da bincike a kai. Muhid Adeni, wani shaida, ya ce an tsinci gawar mutumin ne a cikin makabarta a safiyar ranar Lahadi. A cewarsa, an tsinci gawar mutumin ne a kusa da wani kabari, ya riga ya haƙo shi domin ya ciro gawar da take ciki, sai kuma Allah ya nuna masa ikonsa. Adeni ya ce babu wanda ya san abin da ya kashe mutumin, amma dai mun ga kayan haƙar rami a wurin. Ba mu san abin da ya kashe shi ba, watakila gawar ce ta kashe shi. Mazauna yankin sun ce mutumin ya mutu, wasu kuma na ganin fatarwar gawar ce ta kashe shi. Duka duka ana muke zo muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karin ku na farko zuwa nan ta tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rahama Sadau fitacce jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim ɗin da ta bayyana a cikinsa. Rahama Sadau ta saki hotuna tare da Vidyut Jammwal da alama za ta fara fitowa a sabon fim a India. Da yammacin ranar Juma'a ne Rahama Sadau ta bayyana cikin wasu hotuna tare da 'yan wasan kwaikwayon India. Hotunan sun nuna alaman cewa tana wajen ɗaukan fim ne. Rahama Sadau tana tare da wani shahararren ɗan wasan Bollywood, Vidyut Jammwal.
Fitacciyar jarumar a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Rahama Sadau, ta saki sabbin hotunanta tare da shahararren ɗan wasan India, wato Bollywood, Vidyut Jamwal. Sadau, wacce ta saki hotunanta a shafinta na IG, wato Instagram, da yammacin ranar Juma'a, ta nuna alamar cewa tana India yanzu haka. Jarumi Vidyut ne babban ɗan wasa a cikin shirin Khuda Hafiz da ke gudana. Rahama Sadau ta ce, "Hello Bollywood, muna nan tare da Vidyut Jamwal, we out here with Vidyut Jamwal, Vidyut Jamwilliams." A baya Rahama Sadau ta ce, "Ban yi imani da bayyana soyayya da babbar murya ba, kamar yadda na fi so a sanya rayuwar soyayya ta zama sirri," Daily Trust ce ta rawaito. Ta bayyana hakan ne a faifayen bidiyo da ta yada a shafinta na Twitter a ranar Juma'a. Fitacciyar jarumar Rahama Sadau, wacce ta yi suna a ƙarshen shekarar 2023 bayan ta shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano tare da fim ɗinta na farko Gani ga Wane. Kuma ga haka sai ku kasance da mu domin ganin hotunan fim ɗin da take shiryawa a India. Amma kafin mu je ga hotunan gadan-gadan, idan wannan shine karanka na farko zuwa na tasha tamu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai ku kasance da hotunan kamar haka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun kashe mutum shida, sun yi awon gaba da wasu da dama bayan sun yaudare su da kiran sallah a Sokoto. 'Yan bindiga sun hallaka mutum shida tare da yin garkuwa da wasu da dama a wani hari da suka kai garin Tureta a jihar Sokoto. Maharan sun yaudari mutanen ne ta hanyar kiran sallar asubahi. An tattaro cewa buɗe wutar da sojoji ke yi musu a jihar Zamfara da ke iyaka da yankin Tureta ya tilasta su tserewa, inda suke bi ƙauyuka-ƙauyuka suna ta'asa. Rahoton jaridar Aminiya ya kawo cewa 'yan bindigar sun hallaka mutane shida, sannan sun yi garkuwa da wasu da dama bayan sun yaudari mutanen garin Tureta ta jihar Sokoto da kiran sallar asubahi. An tattaro cewa 'yan bindigar na tserewa daga yankin Tureta da ke iyaka da jihar Zamfara sakamakon buɗe wutar da sojoji ke yi. Sai dai kuma duk da haka suna bi ƙauyuka suna kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu da kuma harbe wasu. Daily Trust ta kuma rawaito daga majiya a Tureta cewa da misalin ƙarfe 2 na dare kafin wayewar garin ranar Alhamis ga watan Satumba ne 'yan bindigan suka farma yankin, inda suka yaudari mutane da kiran sallar asubahi. Majiya ta ce bayan mutane sun fara fitowa ne, inda suka zata lokacin sallah ne yayi, sai kawai 'yan bindigan suka buɗe musu wuta, sannan suka kashe mutum shida tare da yin awon gaba da wasu da dama. Mun tsorata ƙwarai da gaske, wasu mu ma har sun ma fara zuwa wasu wuraren. Har ila yau an tattaro cewa akwai mutane da dama da 'yan bindigar suka harba, inda suke karɓar magani a asibitin Tureta. Mataimakin gwamnatin jihar Sokoto Manira Ɗan'iya ya ziyarci yankin domin yi musu ta'aziyya a ranar Alhamis, inda ya jaddada aniyar gwamnatin jihar ta ganin bayan ayyukan 'yan bindiga. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa ta ɗauki nauyin kulawa da waɗanda aka kai asibitin. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin da suka gabata ne aka ɗaura auren ɗan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ɗiyar sarkin Bichi.
Jim kaɗan da wannan sai aka sake ɗaura auren 'yar kuma gwamna da ɗan sarki. Sai ya sha wannan makon mun sake yin arba da ɗaurin auren ɗan gwamna Badaru. Sai dai duk da aure ni'ima ne, amma yadda manyan ƙasar Najeriya ke yin abin kamar a shirye ya sa mutane sun fara tunanin akwai lauje cikin naɗi, ma'ana akwai abin da suke shirin shiryawa. Sai ku kasance da mu domin ganin bidiyon yadda aka gudanar da ɗaurin auren.